Amma idan aka ce wai kowa tasa ta fishe shi, to na rantse da Allah babu yadda za a yi cikin gidan ma albarkansa dole zai riƙa raguwa, saboda tashin hankula ya yi yawa. Kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Ina kwana? Da kin ce ina kwanan nan, sai ta ga kamar to zuciyanta sai ya ce mata wannan kuma yau da wanda ta taso kenan. Kin yi da 'yar halal. Na rantse da Allah ina sai na amsa ma tukunna bare ya dame. Tana wani amsa min wai magana ciki ciki. To shi kansa namijin ma lokacin ciki ciki yake maka magana, kuma sai ka kasa amsa masa. Wallahi dole za ka amsa masa, saboda ko ba komi idan ka amsa masa kai ne ka taimaki kanka ba wani ba, ka taimaki kanka da kanka ne. Da haka ‘yan uwa mu gane cewa rayuwar aure rayuwa ne wanda take ƙunshe da jarabawa. Jarabawan nan kuma dama ba a ce mana ga yadda za a mana ba. Mu yi iya ƙoƙarinmu a sauran kwanakin da ya rage mana, domin babu tabbas akan cewa ko daga yanzu idan muka yi wannan nasiha mun riga mun gama kenan. A'a, za mu kai nan da shekaru muna yi, wannan sai Allah. To amma in muka yi ƙoƙari muka gyara niyoyinmu daga lokacin da muka duƙufi gyara, shi kuma Allah a irin nasa adalci, in dai har ka yi tuba taubatan nasuha, to da izinin Allah duka aikin da ka yi na baya ya riga ya share maka su. Za ka wayi gari baka da wani matsala a gaban Allah da izinin Allah baka da shi. Ki mai da gidanki ya ke ‘yar uwa ya zama gida ne na hutu. Yawwa, ki haɓaka gidanki na ya wayi gari gida ne na hutu, gida ne na nutsuwa, gida ne da in an shigo shi kawai mai gidan ya shigo duk inda yake yana tunanin ki, yana tunanin ‘ya'yanki, yana tunanin cikin gidansa, abin da kawai yake tunani. Ba yadda za a yi ‘yar uwa ki samu irin wannan idan dai ba wai kin haƙurar da kanki, kin salwantar da naki duk jin daɗinki domin jin daɗin iyalanki da mijinki. Dole ki haka, domin a lahira za ki samu abin da kike buƙata na natijar alkhairi. Amma in ba haka kika yi ba, shi wannan maƙiyi abokin gaban namu shaiɗan, na rantse da Allah zuciyarki ke kaɗai ma ta riƙa miki saƙe-saƙe kenan. Ko ke kaɗanki ne a cikin gidan, ke kaɗanki wata rana sai ki wayi gari wallahi ranki ɓaci kawai yake yi, ki rasa babu gaira babu dalili. In an tambaye ki me aka miki, wallahi ke da kanki zaki ce baki san me aka miki ba. Amma yanda kika san zuciyarki haka kawai take huruwa ita kaɗanta, saboda dama la'ammaratun bisu'i ne ita, sai dai wanda Allah ya kare. Da haka ‘yar uwa, duniya da an yi tsiya da an yi daɗi ƙarewa take yi, kuma idan ta ƙare abin da yake bayan ta fa hisabi ne. Shi kuma hisabi daga maganganunki da ayyukanki da ke kanki gudan jikinki, sai an yi screening ɗinmu gaba ɗaya, a ɗora ki a mizani. Duk abin da ya tsira da haram a jikinka, to manzo Allah ya ce wuta ita fi cancanta da shi, wal iyazu billah. Saboda haka ‘yar uwa, nutsuwa da farin ciki da surur yana samuwa ne sakamakon ke irin gudunmawar da kika bayar a matsayinki na mata ta ƙwarai kuma masdarin al'ummanta. Abu na gaba shine mace ta ƙwarai tana tunkuɗa mijinta wajen ayyukan alkhairi. Yanzu tukunna duk babun da ake ciki ta ba wai tana a'a, ai da haka da wai mene Bahaushe yake cewa da ruwa a ciki ne ake jan na rijiya. Duk babun haka ake ƙuƙƙungawa, ba zai je rasa aikin alkhairi ko wanda zaki sa shi aikin alkhairi ba, saboda shi aikin alkhairin ma ‘yar uwa sai kin dage. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yakan yi addu'a, Allahumma inna nas'aluka fi'ilal khairati wa tarkul munkarat. Ya Allah, ina roƙonka aikata ayyukan alkhairi da kuma nisantan ayyukan da suke munanan ayyuka, nisance su. Kenan in har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai riƙa roƙon Allah, Allah ya taimake shi akan aikin alkhairi, To wallahi min babil aula mu ne ya kamata mu roƙi Allah, amma so da yawan mu nawa nawa idan muka zo azkarin safe muke tunawa da Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkul munkarat wa hubbul masakin. Nawa nawa muke yi? Har ma a ƙarshe kana gaya ma Allah, idan Allah ka jarrabi bayinka da wata fitina, Allah ka kashe ni ba tare da ka fitine ni fitina irin wanda zan imani na zai rabu da ni ba. Don wani abun da ka rayu a cikinsa, wallahi gara Allah ya ɗauki ranka cikin imani, ya fiye maka sauƙi. Saboda ko ba komi rayuwa kan ai dama ka san za ka mutu. Ranar da za ta zo maka ne baka san ta ba, amma tabbas ka san za ka tafi, ko ba daɗe ko ba jima, akwai ranar tana nan tana zuwa. Sai dai mu fatan Allah ya sa mu isa gare ta da imani. To ƴar uwa, menene kika shirya? An ce ki shirya mijinki, ki sa shi ya riƙa ayyukan alkhairi, kuma kina roƙa masa Allah. Kenan dole ai sai an roƙi Allah, tunda annabi ma ya roƙa. Wani lokacin sai ta zo ta ce miki wallahi ba mu da kaza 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 ba kaza kaza. Amma dai wallahi dai sai in kin koma in yi, amma ai ke ma kin ga halin da muke ciki, ya za ki ba ta kaza ko ki kaza. To ni ina ruwana, ta ce ni ne salon, ta ce ni ne na hana ka ne karkar mata kaza a matsayinka. A'a, ba haka ake ba, sai ki rarrashe shi ito. Amma dai ai da muka samu gudan mun gode wa Allah. Ai ita fa ta yi ta kwana ɗaya biyu ba ta fa samu ba, mu kuma yanzu babu ran da ba mu ɗora ba, kuma wallahi a haka alhamdulillah. Don an san mata ko an bata ni ina ga ba laifi ba ne. Allah ya alƙawarin duk mai ciyarwa Allah zai ƙara ya ninka masa. Idan ka bata, in Allah da Allah zai ninka maka. Wani irin na bata Allah zai ninka kaza kaza. Wani lokacin sai su taso saboda harkan dukiya ko harkan abin nan, babu yadda za a yi idan ba wai kana dannan kanka ko kana kare kanka ko kana so ka fi ƙarfin zuciyarka ba, to za a waye gari kullum kana komawa cikin damuwa ne. Wannan damuwan kuwa ba za ta ƙare ba. Da haka kullum ki ta roƙon Allah, ta roƙon Allah da ke da mijinki, Allah ya taimake ku akan ayyukan alkhairi, ko yaya ne ayyukan alkhairi duk yadda suke, Allah ya taimake ku akai. Da haka na gaba bayan wannan an ce ka yi ƙoƙari kin shiryar da shi, to da kika shiryar da shi, to ke ma kuma sai ki riƙe naki addu'o'in. Mafi yawanci muna mantawa da su kamar yadda na faɗa a wajen yin addu'o'inmu. Addu'o'in nan kuma yana daga cikin abubuwan da suke sirri ne, wa'yanda in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai bakinka ba lallai ne a karɓa ba, amma su kuwa mala'ikun Allah da izinin Allah za a karɓi addu'o'insu. Yanda kika yi masa, kika ce Allah ka shiryar min da mijina, Allah ka shiryar min da ƴaƴayena, duka ƴaƴayen musulmai ma Ubangiji Allah ka shiryar mana da su, Allah ka iyar mana cikin abin da ba za mu iya ba. Mai damuwa Allah ka yaye masa, mai kaza Allah ka masa, ƴaƴayenmu da suke shaye-shaye da mene Allah ka shiryar da su. Umma ke kuma Allah da kansa mala'ikunsa ne suna faɗa da baki su ce Allah ya miki kwatankwacin wannan. Duk abin da aka ce kika faɗa sai su ce walaki misli zalik, ke ma Allah ya miki haka. To kin gani? To ballantana in an samu shiryuwa kan mijinki da ƴaƴanki, ba su ne dama a duniya na ma akwai wanda kika fi so ne sama da mijinki? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko sallah suka fito ki yi ƙoƙari ki yi musabaha da shi, a yi musabaha da hannun alkhairi. Musabaha da hannun alkhairi, wani irin musabaha da hannun alkhairi? An dawo sallar asuba. Tunda lokaci ya yi, idan Allah ya kai mu mako na gaba sai mu faɗi Musabaha na hannun alkhairi da za ki yi, sai ki ga kin samu lada, ya samu lada, ƙila ma kun samu tafiya aljanna a wannan karan. Fatar mu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa abubuwan da muke faɗa da mu da ku, Allah ya ba mu haƙuri da jurewa da daurewa akan bin Allah, ko ran tana so ko ba ta so. Allah ya tirsasa mana zukatanmu mu bi Allah sam'an aw kurhan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Inna Allaha ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.